بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلاة نافلة الليلة الثامنة من شهر رمضان المبارك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على النبي المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا محمد، وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، معاشر المسلمين، إن هذا الفيديو فيديو يقدم لكم بيان صلاة الليلة الثامنة من شهر رمضان. إن مما يطلب العبد إلى الله تبارك وتعالى بأمثال هذه النوافل الغفران عند الله، والعتق من النيران، واستجاب الدعوات، وازدياد للأرزاق والصحة والثروة، وإلى غير ذلك. فمن توسل بأمثال هذه النوافل لا يخيب أبدا إن شاء الله. يقول الرسول صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: ومن صلى الليلة الثامنة من شهر رمضان ركعتين، يقرأ في كل ركعة فاتحة الكتاب مرة، وقل هو الله أحد 12 مرة، كتب الله له بكل حرف قرأها عبادة 1000 سنة، وله من الأجر كمن أطعم أمة محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. ثم يقرأ يا رزاق 100. ما شاء الله. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dangi na musulmai, musamman Hausawa, ga nafilar dare na takwas daga watan Ramadan mai tarin albarka. Lallai watan Ramadana wata ne jama'a wanda ya wajaba ga mai hankali ya zage dantse iya zagewa, ya jajirce iya jajircewa, ya ga ya fauta abin da Allah ya sa zai iya fauta, domin lokaci ne wanda yake tamkar bako kuma mai tsada. Samun irin shi sai in Allah ya maka nasibin rayuwa ta gaba, kuma baka da garanti a rayuwa ta gaba. Amma wannan tunda kana jin rayuwa tare da kai, kai aiki da damar da Allah ya baka, ko ba haka ba? Ka tsaya ka nemi gafarar Allah Tabaraka wa ta'ala, ka nemi ya ‘yanta ka daga azabar lahira, ya ƙaro maka lafiya, ya tabbatar maka da imani, ya shirya maka zuriyarka, ya amsa maka addu'o'inka na zahiri da na baɗini, na duniya da na lahira, ko ba haka ba? Ya sada ka da alkhairin duniya da na lahira, ya kare ka sharrin duniya da na lahira, ya baka duk abin da kake nema. To ka dinga masa magiya, kana tawassuli da ire-iren wa'annan nafilfili wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya sanya yardarsa da amincewarsa a cikin yinsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya nafila raka'a biyu a dare na takwas daga watan Ramadan, ya karanta Fatiha a raka'a ta farko, bayan Fatiha ya karanta Qul huwallahu ahad kafa 12, ya karanta Fatiha da Qul huwallahu ahad kafa 12 a cikin kowace raka'a, to ya sani Allah Tabaraka wa ta'ala ya rubuta masa lada na ibadar shekara ɗaya, gwargwadon yawan baƙaƙen da ya karanta a cikin wannan nafila tashi raka'a biyu ta dare na takwas. Don haka ina zuwa ɗan garan da Allah. Don haka jama'a, ibada ce sassauƙa kuma mai alkhairi da lada gwaggwaɓa. Wannan bonanza da ake ta saki fa, mai hankali baya barinsu. Mai hankali ji yake dama sun wuce haka. Iya abin da za ka yi guziri da shi kenan zuwa ranar lahira. Shi ne hanyar samun lahira, babu wata hanya bayan wannan fa. Daga wannan sai ire-irensu. Allah ya mana muwafaka. Ƙarshe za ka yi wurin ya Razzaq kafa 100, ya Razzaq kafa 100. A bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya rubuta maka ladan ibadar shekara ɗaya gwargwadon yawan baƙaƙen da ka karanta, Sannan kana da tarin lada cincirundu a wurin Allah, tamkar ka ciyar da al'ummar ma'aikin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ga nan kaman at'ama ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Allah ya mana muwafaka, Allah ya mana agaji. Raka'a biyu bayan Fatiha, qul huwallahu kafa 12, sai wuri ya Razzaq. Allahumma arzuqna bir rizqil halal at-tayyib al-mubarak ad-da'im ath-thabit bi fadlika wa mannika wa rahmatika ya Allah. Kar a manta da subscribe na jama'a na wannan tasha Guzurin Alkiyama TV domin ku dinga samun sanarwar dukkan abin da muka dora da zarar mun dora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.